Iyayenmu da 'yan uwa da abokan arziki, su kuma Allah ya ba da haƙurin jurewa da dukkanin al'ummar musulmi.
Wani ibtila'i da ya faru sai da mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma mun zauna mun yi tattauna da mutane na wannan gari, sai na ji dukkan abubuwan da suka faru. Wanda na gani ban sani ba sai shekaran jiya da safe na samu labari. Ban san abin da ya faru ba, kuma na so in zo wannan gari a wannan daren. Amma dare ya yi har wajen ƙarfe 3 na neman a tara mana mutane, lalle sai na shigo. To Allah ya ji kansu, Allah ya rahama.
Kuma muna so mu sanar da ku, in Allah ya yarda gwamnatin jihar Kano wacce ko kuka laɗe, ko kuka fito kuka tsaya
kuka kare mana haƙƙinmu ne, tabbatar mun kare rayukanku da dukiyoyinku.
Abin da ya faru ya faru, amma gwamnati tuni ma na sa kwamiti
a bincika, a duba, a ga me ya faru.
Kuma duk abin da za mu yi, in Allah ya yarda za mu yi, mu tabbatar da cewa mun kawo ƙarshen irin wannan rigingimu da suke faruwa.
Mun samu labari wajen shekaru 30 kenan ana fama da wannan matsala guda ɗaya a kan wannan. Yana ce a kirawo mun hukumar ita wannan jami'a ta Bayero
da su jami'an tsaro da kuma su kansu shugabanninku.
Domin a zauna a tabbatar cewa an daidaita yadda ya kamata. Ya ba da umarnin a dakatar da duk wani abu wanda zai kawo wani ko a rushe ko a wani abu inda zai kawo da. In Allah ya yarda za mu yi duk abin da za mu yi. Kuma matasa muna tsara yi muku addu'a. Kuma muna ƙara tabbatar muku cewa duk abin da za mu yi kare ne kada ku taimake ku, in Allah ya yarda za mu yi shi. Waɗanda suka ji raunuka, muna addu'a Allah Ubangiji ya ƙara musu lafiya. Muna ba da umarni su ma
lalle lalle a tabbatar da cewa an ɗauki lura da su.
Haka dukkan iyalan wanda ya tafi ya tafi.
Chakon sun da fati. Kowane fere muna ci. Kowa da hanyar da Allah ya zai ci. A yi musu addu'a.
Kuma nauyinku, nauyin iyalansu, matansu da 'ya'yansu wanda suke da aure da iyali. Mun yi magana, Allah ya yarda za mu ɗauka.
Na gode su.
Yeah. You see it, you see it.
To alhamdulillah, mun saurari jawabin mai girma gwamna da ya yi ta'aziyya da jaje ga waɗannan iyalai. A wannan lokaci mai girma gwamna ya ba da umar a ba da tallafin kayan abinci ga waɗannan dukkanin mamata.
Kowane gida shinkafa 5,000, adadin spaghetti biyu.
Mana kan kun tokare guri ya taso kuma.
Tallan da ta su kuma na ba da yake
Three, three.
Ta inda za a shiga fa nan ne, wasu ne ko? An ce ina ne? Za mu shiga wani. Sira wata sira ita da Ibrahim. Nuna nan da ana ce suna magana. Move, move. A kira iyaye ma da suka rasa rayukansu a bari ta da girma gwamnati. Don a kasance masa a wannan aluletar. Wani girma gwamna na cikin talakawansa, al'ummar jihar Kano, yankin inda kuma iya jihar Kano suke neman shi amfani da damar domin wani domin duka gwari zakara kuma maza da mata iya da kayan magani sun mai da ziyarar ba mutane ce ke ka. Mun shigo ake cewa mun Su waye? Su wannan mutum biyu? To, ci ga da mana. Ki ce mu je, mu ce mu je. Awo.
Ama mu je ba. Kotoro. Ciyan, ya gajiya? Sannu.